Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 50. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Boka mai zamani yana gama magana ya fara tafiya. Daga can gefe wata irin guguwa suka ga ta taso haɗe da wata irin kuɗa da ke ratsa kunnuwansu. A zabure mutanen wajen suka yi tsaye suna kallo ciki har da Sarki Damina da Usaina. Sannan a hankali guguwar ta ci gaba da tunkaro su har ta yi diran mikiya a tsakiyarsu. ‘Yan uwa nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗaya tsaye suka yi suna ƙarewa guguwar kallo cike da tsoro da ban mamaki. Sarki Damina na ganin haka hantar cikinsa ta kaɗa don labarin boka mai zamani ne ya fara dawo masa da tarzomar da ya ji an ce za ta faru bayan tashin sarauniya daga bacci. A zabure ya dubi boka mai zamani yana cewa, ya kai boka mai zamani, shin ba za ka iya duba mana kundin tsafinka wannan wace irin guguwa ba ce? Boka mai zamani ya wurga masa mugun kallo sannan ya furta, ko ma wace iri ce tun daga ta nan tana gabanmu, ai magana ta ƙare. Shiru Sarki Damina ya yi Usaina da ke gefe ko ɗari ba ta ji ba saboda yadda zuciyarta ta bushe ta ƙeƙashe. Dan gani take duka tsabibancin sarauniya da tarzomarta daidai take da ita. A hankali ta fara takawa wajen guguwar cikin faɗuwar gaba, Sarki Damina ya janyo ta yana cewa, me yake ƙoƙarin yi haka Hassana? Da sauri ta fizge hannu cike da masifa tana faɗin, kada ka bari wannan tsohon ya raina mana wayo, wannan guguwar da kake gani tsallar tsafi da sihirinsa ne. Tana gama maganar ta matsa can gaban ƙurar da ta fara washewa, sannan a hankali surarsa ta fara bayyana sakamakon lafawar ƙurar. Fuskarsa a haɗe take babu walwala, idanunsa a kafe yana ƙarewa mutanen da ke wajen kallo. Ganin Yarima ya bayyana a gabansu ya sa boka mai zamani sakin murmushi don a tunaninsa wani mummunan al'amari ne zai faru. Usaina ta ja guntun tsaki tana yi wa boka mai zamani wani kallo mai ɗauke da manufofi. A madadin ta ga ya ɓata rai sai ta ga ya sakar mata murmushi, abin ya bata mamaki, amma da yake ba ta son wani ya gane gazawarta sai ta basar tana shirin kallon Yarima ta yi masa magana, ta ji ya ce, ina kika kai shi? Yanayin yadda ya maganar kaɗai ta isa ta razanar da wanda ke gaban shi. Shiru wajen ya yi, Usaina ta ƙirƙiro murmushin ƙarya tana cewa, wa kenan Yarima na? Idanunsa ne suka sake kaɗawa, jajir ransa ya sake ɓaci sakamakon rashin cikar burinsa. A yunwace yake da neman sa, idan ba haka ba yana iya hallaka kowa ko zai samu farin ciki. Idanu ya sauke a kan da ƙyar cikin wata iriyar murya ya sake cewa, kada ki sake tambaya ta idan ba haka ba na yi rantsuwa da abin bautar maharba sai na murɗe wuyanki nan take. A wannan karin ba Usaina ba hatta sauran mutanen wajen sai da cikinsu ya kaɗa, ƙirjinta ya buga, jiki a sanye ta furta, ban fahimci tambayar da kake yi ba don matsayin sarauniya shakundum, ka yi mini bayani Yarima na. A zafafe ya dakatar da ita da cewar, ni ba ɗanki ba ne, don haka nake son ki fito mini da Usaini a duk inda yake. Na yi rantsuwa na ƙara matuƙar ina numfashi na yi tozali da shi sai na halaka shi. Boka mai zamani ya yi murmushin gefen baki sororo Usaina ta yi duk da ta ƙi bayyana tsoronta a fili. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali sannan ta furta, kai kaɗai na haifa don haka babu wani Usainin ka da nasa. Bata ƙarasa magana ba ya saka hannuwa biyu ya yi mata tafi a kunci biyu yana cire hannunsa daga fuskarta, take ta yanke jiki ta faɗi a sume, jini na fitowa daga kunnenta. Ganin haka ya sake tsinka hanjin jama'ar da ke wajen gaba ɗaya suka fara zamewa suna guduwa. Sarki Damina ɗan tsorace ya fara yunƙurin ƙarasawa wajen Usaina amma tsoro fal ya cika masa zuciya. Wasu fadawa ya nuna ya ba da umarnin su ɗauke ta zuwa tsibirin boka mai zamani domin a yi mata magani.
Sun ɗauko ta kenan Yarima da ke tsaye wawuro ɗaya daga cikin fadawan can suka yarda Usaina a gefe tim ba tare da ta san inda kanta yake ba. Sarki Damina na ganin abin da ya faru bai san lokacin da ganyen jikinsa ya kwance ba, tik ɗinsa haka ya fara gudu ba tare da ya san wajen da yake jefa ƙafarsa ba. Boka mai zamani na ɗago ido suka haɗa idanu da Yarima, fuska babu walwala ya furta masa, Usaini ba a wannan yankin yake ba, ka ƙarasa sashen bayi, a nan za ka same shi. Idan kuka haɗu kuna iya kashe kanku kowa ya huta. Ɗago kai Yarima yana kallon boka mai zamani ya saki wani shu'umin murmushi har ya juya ya fara tafiya ya waigo yana faɗin, ina mai tunasar da kai waiwayen ɗan tsako baya hana karnuka su kame shi. Dariya boka mai zamani ya yi ya ba shi amsa da cewa don haka na lamunce da karin maganar ko kura ta rame ta fi ƙarfin bakin nagartattun karnuka. Kwafa Yarima ya fara tafiya. Boka mai zamani kai tsaye tsibirinsa ya wuce don ya shirya wa ƙurar da ke gabansa. Yana shiga ya tara an kwantar da Usaina har lokacin ba ta farka ba. Haka kawai ya ji wani irin buruntu a wajen katuwar rijiyar nan. Yana kai dubansa ya ga ruwan cikinta ya ciko har yana ɗaga, abin da ko a mafarki bai taɓa gani ba. Jikin rijiyar gaba ɗaya ya tsatstsage, daga gefenta ta ɓantare, ƙasar jiki ta marmashe. Shiru boka mai zamani yana mai nazari, don haka kawai jikinsa ya bashi akwai abin da yake shirin faruwa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ƙarasa bakin wata baƙar ƙwarya ya ɗebi ruwan cikinta ya watsa wa Usaina da ke kwance. Bata motsa ba, don haka ya sake ɗiban ruwan ya zuba a cikin kunnuwanta. Wani irin baƙin jini ya fara fita daga ciki haɗe da wata gudar tsoka. A hankali ta fara motsi, jikinta ya fara wata irin karkarwa. Yana nan tsaye yana kallon ta ya ga ta buɗe idonta tana sauke numfashi sama-sama. Boka mai zamani ya saki murmushin ƙeta ya tsuguna a gabanta yana cewa, Usaina kenan. Yunkurawa ta yi da ƙyar ta tashi zaune sai da ta jingina da jikin bango sannan ta furta, me ya kawo ni tsibirinka? Miƙewa ya tsaye ya fara tafiya a dudduƙe yana cewa, ɓacewar hankali kika samu ta ɗan wani lokaci. Jim Usaina ta yi tana nazarin kalamansa, shirin da ta yi ya sa ta fara tunano abin da ya faru da ita. Tana shirin ba shi amsa ta ji kunnenta ya yi wani dim kamar wacce aka cika mata shi da ruwa. Ga wata irin kuɗa da yake yi mata gaba ɗaya. Hannuwa biyu ta saka ta toshe kunnenta saboda yadda yake yi mata rashin daɗi. Boka mai zamani ya nuna ta da ɗan yatsa yana cewa, ki gode mini da kika samu domin na yi miki rantsuwa da sarauniya Shakundum. Da ban taimaka miki ba da sake jin ke da sake jin daidai da kalma ɗaya sai dai a rayuwarki ta gaba. Hankalin Usaina ba ƙaramin tashi ya ba, ɗan raunace ta dube shi tana cewa, ka taimaka mini ya kai sarkin bokayen duniya. Wannan kuɗar da nake ji a kunne na za ta kashe mini kunne. Dariya da mamakin kalamanta suka bashi, rashin ta idon Usaina har ya yi yawa. Gabanta ya ƙarasa ya tsuguna ya furta, Usaina, kin ji abin da bakinki ya furta kuwa? Gyaɗa masa kai ta ba tare da ta furta ko da kalma ɗaya ba. Ya jinjina kai ya ba ta amsa da cewar, kin manta ranar da kika ce ba kya buƙatar taimako na kuma ba za ki sake nema na da sunan taimako ba? Usaina ta haɗe fuska cike da rashin son raini ta ce, kamar baka san wace ce Usaina ba idan ka san ta da zolaya. Ko kana son ka watsa mana ƙasa a ido ne bayan ka san da kai na dogara? Wage katon bakinsa yana murmushi don ya fahimci daɗin baki take yi masa. Ya ɗauko wani ɗanyen nama wanda aka tsire shi da allurai, ya ɗauko wani ƙadangaren jangwala gwada da ke a tsaface a gefe ko motsi baya yi. Sirtaccen naman ya riƙa zarar allurar cikinsa yana tsira a jikin ƙadangaren. Cike da azaba ƙadangaren ya fara wani irin mutsu-mutsu amma babu damar ya gudu. Ya jima yana tsire shi da Usain.
Har Usaina ta cire rai da amsar da zai bata, ta dube shi tana cewa, matsayin da ka bani har ya kai ina magana ka watsar da al'amarina. Bai ɗago ya kalle ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi yana cewa, wannan dim ɗin da kike ji da kuɗar kunne har abada ba za ki taɓa warkewa ba. Zan faɗa miki magana ɗaya, idan za ki ɗauke ta kin taimaki kanki, idan kuma kika watsar lokaci na zuwa da za ki tsinci talatarki a Laraba. Hannu ta ɗaga masa sannan ta ce, ba na buƙatar jin abin da zai nema hargitsa lissafin rayuwata, ka riƙe kalamanka don ba za su saka ni ko su hana ni ba. Magani kuma idan babu a wajenka ai ba sai ka ce min ba zan warke ba, sai ka bari na je na nemi magani da kaina a faɗin duniya. Tana gama maganar ta yunƙura da sauri za ta miƙe. Wani jiri ne ta ji yana niyyar ɗaukanta. Boka mai zamani ya ƙarasa ya riƙe ta. Dafa kanta yana motsa baki, take ta ji ta daina jin jirin. Ya kalle ta tana yunƙurin sake miƙewa ya furta, Usaina, ba na son ki mutu yanzu, don haka nake yunƙurin ganin na baki duk wata kulawa da ya kamata. Ba za ki fahimci abin da nake nufi ba sai nan gaba. Dariya ta yi mai sauti lokaci ɗaya ta haɗe fuska ta ce, ba zan bari wannan lokacin ya ƙaraso ba domin na ci buri da alƙawarin kawar da duk wata matsala ta da kake saƙawa a zuciyarka. Taɓa baki ya yi, Usaina ba ta jira cewarsa ba ta fice daga cikin tsibirin don yadda take jin zuciyarta ba ta jin akwai wani abu da zai iya dakatar da ita. Fitar Usaina ya haifarwa da boka mai zamani nutsuwa, ya mayar da hankalinsa wajen rijiyar saboda dama. Fitar Usaina ya haifarwa da boka mai zamani nutsuwa, ya mayar da hankalinsa wajen rijiyar saboda dama baya son aiwatar da wani abu a gaban Usaina ko wani abu ya faru balle ta fahimci akwai matsala. Takawa ya fara yi a hankali, sai dai haka kawai ya ji gabansa na bugawa wanda ya rasa dalili. Yana zuwa bakin rijiyar ya yi tsaye yana ƙarewa rijiyar kallo da ruwan cikinta ke ɗiga kaɗan-kaɗan. Hannu na rawa ya tara a daidai wani ɗigon ruwa da zai ɗigo. Ɗigar ruwa a tafin hannunsa tamkar an ɗiga masa ruwan dalma ke ji wata irin azaba har tsakiyar kanshi. Gigita, razani da tashin hankali suka ziyarci duniyar shi wanda hakan ya haifar masa da fita hayyaci. Can bayan ya matsa hannu ɗauke da saman kansa cikin tsananin azaba. Fargabar ta ƙaru sakamakon yadda tafin hannunsa ya ci gaba da zuƙin azaba. A ɗumauce ya ɗago yana kallon tafin hannunsa, lokaci ɗaya ya ga hannun ya yi wani irin rami zururu, naman wajen ya zagwanye. Ihu ya kwarara ya tafi da gudu cikin ‘yar ƙoramar tsafinsa ya dulmiya hannun a ciki. Sai a lokacin ya ji sauƙin raɗaɗin da yake yi masa. Yatsunsa ne suka fara kwamɓarewa, tsakiyar hannunsa ya yi rami har da hudowa bayan hannunsa. Yana nan zaune yatsun hannun nasa suka gama takunewa, faratansa suka yi baƙiƙƙirin kamar gawayi. Jiki a sanye ya waiga yana kallon wajen rijiyar. Matsawa ya yi gefe ya ɗauko sihirtacciyar ƙasar da yake iya kiran aljanu domin su sanar da shi abin da zai faru a gaba. Ɗiban ƙasar ya yi ya riƙa watsawa yana faɗin ƙubusus ƙabusus, ya faɗa babu adadi. Sannan wani jibgeggen aljani ya bayyana, tsirara yake halittarsa tamkar giwa amma kansa yana kamanceceniya da na barewa. Ƙahonsa uku a kai sai ƙafafuwa bakwai, kowace ƙafa ɗauke take da ‘yan yatsu bakwai. Kallo ɗaya za ka yi masa ka sume a wajen matuƙar ba ka saba tozali da shi ba. Ko da ka saba ganin shi, ƙarar dararsa a wajen ya isa tsinka hanjin cikin ɗan adam ko dabba. A razane boka mai zamani ya matsa yana cewa, fatawa nake nema ya kai wannan hatsabibin aljani. Wani mummunan al'amari ne ya same ni wanda bai taɓa faruwa da ni ba. Ka duba hannuwana ka ga yadda suka koma, shin me yake faruwa da wannan tsibiri? Boka mai zamani ya ƙarasa magana yana nuna masa soyayyen hannun shi. Aljani Ƙabusu ya Ya ƙare masa kallo ya furta, "A wannan karan da ka bani aiki game da sarkinku, ba ni na je ba, ɗana na tura sararin samaniya don ya sato maganganun da kake buƙata. A ranar ne kuma na rasa shi domin ya ƙone ƙurmus bai yi zuwa a sa'a ba. Ban gaya maka mutuwarsa ba ne saboda ban damu da rayuwarsa ko mutuwa ba. Sakamakon mahaifiyarsa da ta yi alƙawarin ɗaukansa ta kai shi wajen wani limaminsu na cikin wani addini da take bi Musulunci, wai ya yi masa nasiha. Musulunci ne ya yi rasuwar ya niyyar ya yi silar rabuwata da ita. Don haka da jinina ya kasance a cikinsa, gara na rasa shi domin ba zan taɓa lamuntar shigowa wani addini ba bayan wanda muka gada iyaye da kakanni. Mai zamani, ka ƙunshe buƙatar ka ka ci kwikwiye ta, don ni da kake gani babu abin da zan iya aiwatar maka." Zuciyar boka mai zamani a dagule ya furta, Amma ba game da bin diddigi ba ne, game da abin da ya shafi hannuna ne da rijiyar can. Ka duba ka gani, ruwan waccan rijiyar ne ya." Bai ƙarasa maganar ba aljani Ƙabusu ya dakatar da shi da cewar wa'adin da ya sa aka ɗauka na gadin ruwan cikinta ya cika. Yanzu haka a kowane hali wannan ruwan da kake gani yana iya ɓallewa. Zan ba ka satar amsa. Ka riƙa ƙurawa jikin rijiyar ido, matuƙar ka ga bangon jikinta ya gama rushewa, ina mai tabbatar maka ba kai kaɗai ba, hatta mutanen cikin daular nan kashinku ya bushe. Lamarin Musa ya wuce inda kake tsammani, tsakure da ka sani daga cikin halinsa, amma ƙullin da ya ƙulla ko shi bai san adadinsa ba. Za ka yi mamaki idan na ce maka har yanzu ruhinsa yana nan yana zagaye cikin daular nan. Za ka yi matuƙar mamaki idan na ce maka sarauniya za ta dawo da Sarki Musa domin ɗaukan fansar mahaifiyarta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.